A yanzu dai tana neman tabbata cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan na daga cikin manyan 'yan takarar da za su kara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. A cewar wani amintacce kuma na jikinsa da ke cikin jam'iyyar PDP, tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya amince da tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Ya ce an kai mataki na ƙarshe wajen shawo kan Jonathan da ya tsaya takara domin farfaɗo da tattalin arziki da rage wahalhalun jama'a. Majiyar ta bayyana cewa shirin dawowar Jonathan na samun goyon bayan manyan shugabanni da dattawan ƙasa waɗanda suka yarda cewa mulkinsa na baya ya samar da ci gaba tare da daidaita tattalin arziki. An bayyana cewa Jonathan ya gana da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya da kuma wasu manyan 'yan siyasa na arewaci da kudancin ƙasar nan domin neman goyon baya. Jam'iyyar PDP na ƙoƙarin baiwa Jonathan tikitin takara kai tsaye bayan ta fara zawarcinsa. Sai dai akwai cece-kuce kan ko doka za ta bari Jonathan ya sake yin takara kasancewar an rantsar da shi har sau biyu. Amma wasu lauyoyi sun ce akwai wani hukunci a kotu a shekarar 2022 da ya bayyana cewa gyaran dokar kundin tsarin mulki da aka yi a shekarar 2018 ba zai shafi Jonathan ɗin ba tunda ya yi mulki kafin gyaran ya fara aiki. Jam'iyyar PDP dai na ganin dawowar Jonathan za ta iya ceto Najeriya daga halin da take ciki tare da sauya tsarin siyasa. Idan har takarar Jonathan ɗin ta tabbata da za a fafata tsakaninsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wa za ku zaɓa?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.